الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau kwanan wata 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 4 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. A wannan shekara mai albarka, insha Allah ta'ala za mu ɗora akan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government a jihar Gombe, Najeriya. A shekarar da ta gabata mun tsaya ne a cikin Suratul Mu'minun a daidai aya ta 67, wanda yau da taimakon Allah ta'ala za mu ɗora aya ta 68 a cikin ita wannan sura ta Suratu Al-Mu'minun. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana ci gaba ne da bayani dangane da abin da waɗannan kafirai, dan muna cikin tsakiyar magana ne akan wannan lokaci ya mana, ta yadda suke cewa Allah ya ce hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun la taj'aru al-yawma innakum minna la tunsarun qad isa. To shine Allah ya ce afalam yadabbaru al-qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Wai su waɗannan mutane ba su tadabburi ne dangane da wannan alƙur'ani, ma'ana ba sa tuntuntuni akan wannan alƙur'ani, ta yanda Allah ya ce a farko fa kuntum ala aqabikum tankisun har zuwa ƙarshe. Wannan hamza ɗin hamzatul inkari ake cewa, wal hamzatu li inkari ma hum fihi min adami tadabburi wato wastiqbahihi. Ana musu inkari, ana musanta musu kin tadabburi da bibiyan alqur'ani da tunani akan shi alqur'ani. Wannan fa'un din kuma lil atfi ne ala muqaddarin yastad'ihi al maqam. Abinda ake nufi alqawlu a nan ana nufin alqur'ani mai girma wa mashamala alaihi min al hidayati. Wato me yasa ba kwa tunani akan alqur'ani ya ku kafirai? To ba sai kafiri kadai ba, duk mutumin da za a karanta masa alqur'ani amma baya ɗaukan izina akan shi, baya tunani a kansa, to ba karamar asara ya a rayuwarsa ba. Shi qur'ani littafi ne da ake so a rinka yin tadabburin sa. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Mutum za ga yana sauraron rediyo, yana bibiyan maganganun da aka faɗa a rediyo. Mutum za ga yana sauraron bayani ko na 'yan siyasa ko wani analysis da ake yi, sai ga yana himmatuwa ƙwarai da gaske akan bayanai da yake saurara ko yake ji. Amma abun mamaki, a karantar da mutum alkur'ani amma ba zai yi tadabburin alkur'ani ba. Wannan aibu ne. Shi yasa ake so duk mutum musulmi ya yi ƙoƙari ya rinka gane alkur'ani. Yanzu duk jaridar da aka kama a ƙasar nan kana iya karanta ta ka gane ta. Wataƙila kana jin yaren Faransanci, kana jin yaren Turanci, Kana jin yaren Larabci ko kana jin yaren Hausa, kai zan ce ba Larabci ba, amma in an karanta Qur'ani baka ganewa. Akwai asarar da ta wuce mutum ya wayi gari ya mutu ana karanta masa maganar Allah amma baya ganewa? To me yake jawo haka? Rashin neman ilimi. Abu na biyu kuma rashin sauraron shi kansa fassara Alqur'ani din. Duk wanda yake zama a inda ake karantar da Qur'ani, ake fassara masa Alqur'ani, to za ga yana mai da hankali, yana tadabburi akan shi Alqur'ani din, yana ainihin wato tuntuntuni akan shi. Ana so mutum ya rinka tunani akan Qur'ani, tunani akan ayoyin Allah, tunani akan maganar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Allah ya ce yanzu waɗannan sun aikata wannan abin da suka aikata ne minan nukusi ala aqabihim, ta yadda suke juya baya ainihin wato su ƙi su yi aiki da Alƙur'ani, ga nuna girman kai, ga nuna ainihin wato izgilanci wa manzannin Allah. Afalam yadabbaru hadha alquran, ba sa yin tadabburi na wannan Alqur'ani, walam yatafakkaru, ba sa yin tunani fi mashtamala alaihi, abin da Qur'ani yake ɗauke da shi min tawjihatin wato hakima, daga ainihin fadakarwa waɗanda suke cike da hikima da sauransu. Da sun yi tadabburin Alqur'ani, da sun yi tunanin Alqur'ani, da sun tuna maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, lawajadu fihi min al-idati wal adabi wal ahkami, da sun samu wa'azuzzuka da ainihin wato ladubba da za su koya a cikin Alkurani da hukunce-hukunce, wal qasasi wal qawaidi wal aqaidi, da kissoshi da aqidu na musulunci, wat tashri'ati, da bayani na shari'o'i daban-daban daban wanda zai sanya su su shiryu su tsayu akan hanya ta musulunci. Yan uwana musulmi, wannan aya ta afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalina, ayar tana magana ne akan wato illar rashin tadabburi, shine rashin tunani. Mutum a karanta masa aya yayi ta tunaninsa, yana tunanin ayar, yana zuwa yana dawowa, ƙin yin haka wannan rauni ne. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah ya ce me yasa ba sa tadabburin wannan Alqur'ani? Me yasa ba sa tunanin wannan Alqur'ani? Da Alqur'ani daga wani Allah yake, da kun samu saɓani da yawa. Yanzu har yanzu bai ishe ku wa'azi ba? Tunda Allah ya duniya ake karanta Alqur'ani, ake bayanin Alqur'ani, ba a taba samun contradiction a cikin Alqur'ani ba. Yanzu wannan bai isa a ce wannan magana Allah ba ne ba? Ka duba yawan ayoyin Alqur'ani, sama da 6,600 da wani abu, amma babu wata aya guda ɗaya da ta ci karo da junanta. Kowace idan ka ɗauko ma'anarta daban, ba ta ci karo da 'yar uwarta ba. Amma yau in ɗan adam zai zo ya shekara guda yana magana, insha Allah sai an samu cin karo a cikin maganarsa. Kenan wannan yana nuna cewa wannan Alƙur'ani ɗin magana ce ta Allah. Afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba sa tadabburin Alqur'ani? Am ala qulubin aqfaluha. Da haka rauni ne kuma illa ne kin tadabburi da tunanin Alqur'ani. Bayan wannan Allah Tabaraka wa ta'ala wato bayan yayi bayani akan rashin amfanuwarsa da Qur'ani, yin kin tadabburi da Alqur'ani, wato mutum bai amfana da Qur'ani ba, mutum bai ci moriya Alqur'ani ba, mutum bai samu ƙarin imani da Alqur'ani ba. Mai tadabburi da Qur'ani shine Qur'ani yake ƙara mai natsuwa, yake ƙara masa shiriya, yake ƙara masa kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma a zo ana karanta Qur'ani kamar ana karanta yaren China a wajenka, a zo ana karanta Alqur'ani kamar ana karanta yaren da baka taba jinsa ba, kuma kana musulmi, kuma kana sallah. A yi ta karanta Alƙur'ani a tarawihi, a tahajjudi, a yi ta karanta Alƙur'ani a sallah, liman yayi ta karatu yana bayani, amma kai baka ji baka ganewa. Lalle ya kamata ka yi ƙoƙari ka amfana da Alƙur'ani. Bayan Allah ya aibanta su akan rashin amfanuwarsu da Alƙur'ani, sannan kuma sai ya biyo musu da ainihin magana akan shin inkari suke musu suke dangane da wato abin da manzo ya zo musu da shi. Yanzu ƙaryata manzon Allah kuke yi, a kazzabu rasulahum, yanzu mutanen nan sun ƙaryata manzansu saboda ya zo musu da wani sabon abu da wasu annabawa da manzanni ba zo da shi ba. Shin abin da annabi ya zo muku da shi baƙo ne? A'a, wallahi ba baƙo ba ne abin da manzon Allah ya zo da shi. Fa inna ma ja'ahum bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam yutabiqu fi jawharihi ma ja'a bihi Ibrahim wa Isma'il wa ghayrihima. Ai abin da manzon Allah ya zo da shi ai ba baƙo ba ne. Abinda manzo Allah ya zo da shi ba shine farko ba. Qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ba ni ne sabon ba, ba ni ne farau ba.
Shine dai irin abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, shine abin da Annabi Ismail ya zo da shi daga cikin iyayenku ku kafiran nan na farko. Allah ce shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, sai ce an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Kaga shi addinin shari'ar da manzon Allah ya zo da ita din shine dai irin shari'ar da Allah ya yi wasiya ga Annabi Ibrahim, ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina, ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kar ku rarrabu, kar ku watse, kar ku baje a cikin harkar addini. To kaga wannan yana nuna ashe abin da manzon Allah ya zo da shi ba bako ba ne. To dan me yasa ake faɗa da sunna annabi? Me yasa ake faɗa da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me yasa ake kyama, ake gaba da abin da musulunci ya zo da shi, abin da wannan annabi na ƙarshe ya zo da shi? Inadi, girman kai, hassada, ƙiyayya gare shi, da kuma gaba da wannan addinin, da kuma ƙoƙarin danne musuluncin ba a so a ga ya ci gaba. Da haka wannan mushrikai, waɗannan jahilai, waɗannan kafirai, kazzaba haula'il jahiluna rasulahum, sun ƙaryata manzansu da ya zo musu ne saboda su wato suna cikin wani irin aminci. Sauran annabawa da suka zo da mutanen suka ƙaryata sai aka halakar da su. Su kuma nan sun ƙaryata annabin amma ba su ga halakarwar ba. Amma Allah ya alƙawari zai musu jinkiri kuma zai halakar da su. Shine ya ce am ja'ahum ma lam yati aba'ahum al-awwalin, ko Muhammad ya zo musu da abin da iyayensu na farko ba su zo da shi ba ne ba. Wannan ayar lil idrab ne wal intiqal min at-tawbikh bima zukira ila tawbikhin akhar. Bayan an kunyata su kuma yanzu aka zo ana ƙara kunyata su. A nan gurin abin da ake nufi, bal aja'ahum min al-kitabi ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, a tambaye su shin annabi ya zo musu da wani abu ne na alkur'ani irin abin da iyayensu ba su zo musu da shi ba, har za su ɗauka cewa ya zo musu da bakon abu, su yi ta faɗa da shi, su yi ta gaba da shi, su yi ta ƙiyayya da shi. Malan ayar, ma'anar ayar wasu malamai suka ce afalam yadabbaru alqur'ana li yakhafu inda tadabburi ayati, yanzu waɗannan mutanen ba za su yi tadabburin alqur'ani ba lokacin da suke tadabburi, suke tunanin alqur'anin, su ji tsoron Allah da irin abin da ya sauka ga sauran annabawa da manzanni da suka gabata, mutanensu da suka ƙaryata su, Allah ya jarrabe su ya ta halakar da su. Akwai waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su da zunubinsu, akwai wanda Allah ya kifar da su, akwai wanda Allah ya turo musu iska, akwai wanda aka halakar da su da tsawa, kamar yadda Qur'ani ya faɗa, tsawa aka daka musu aka halakar da su. Wasu kuma tsabar azaba ce ta zo musu, wasu da ruwan tufana aka halakar da su. Yanzu wannan bai ishe su wa'azi ba, bai ishe su ainihin wato a faɗakuwa da abin da Qur'ani yake faɗakar da su ba. To shine sai Allah ya ce am lam ya'rifu, na'am.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Sai Allah ya bayani wai shin dalilin batan waɗannan kafirai saboda ba san manzon Allah ba ne suke musanta shi? So sai kuke yi ba ku san shi ba, ba ku san inda aka haife shi ba, daga sama ya faɗo ne, ko ku ɗan uwan mala'ika Jibrilu ne? Manzo Allah a Makka aka haife shi, a Makka ya girma, a Makka ya rayu tun kafin ya zama annabi. To ba ku san shi ba ne? To me abu na bako a tattare da shi da zai zo ku karyata shi? Kalla, wallahi wannan ba shine sababin batan mutanen nan ba. A'a, sun san shi kamar yadda suka san yunwa cikinsu. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san annabi kamar yadda suka san 'ya'yansu. Amma me yasa ba su imani da shi ba? Alhali sun san amanarsa, sun san dangantakarsa, sun san gaskiyarsa. Kai a lokacin ma kafin ya zama annabi ma suna mai laƙabi cewa shi sunansa al'aminu ne. Kanu yulaqibunahu bil amini ko yulaqibunahu bis sadiqil amini qabla mab'athihi. Kafin a turo annabi ya zama annabi ana yi mai laƙabi da cewa shine mai gaskiya kuma amintacce. Ka duba yadda suka kama kansu. Kafin ya zama annabi suna ce da shi wannan mutum mai gaskiya, wannan mutumin amintacce. Abu Sufyan kafin ya shiga cikin musulunci Ya tabbatar a gaban babban sarki Hirakal malikun Rum cewa manzo Allah sallallahu alaihi kana ma'rufan bis-sidqi wal amana. Sarki Hirakal ya zo ya tambayi Abu Sufyan da shi da mutanensa, wannan mutumin da ya zo muku da sabon addini da kuke faɗa, shin me matsayinsa a cikinku, me gaskiyarsa da rashin gaskiyarsa? Abu Sufyan yana cikin kafirci ya ce tabbas mutum ne mai gaskiya, tabbas mutum ne mai amana. Wannan su Abu Sufyan da shi da sauran kafirai da mushrikai duk sun san annabi da wannan. Amma abin mamaki, sai bayan Allah ya turo shi annabi, sai suka canja wannan fahimtar, suka canja wannan ra'ayin. Kamar mutum ne kana tare da shi, ya yadda da kai, ya aminta da shi da kai, sai daga baya sai zo juya maka baya. A nan muna bayani ne wa duniya a sani cewa ƙiyayyar da kafirai suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ba wai suna masa ƙiyayya ne dan ba mai gaskiya ba ne ba. A gane wannan, su kansu sun yadda mai gaskiya ne, amma tsabar bala'in girman kai da inadi da nuna isa yasa suka kisi imani da shi, suka kisi karɓi gaskiyar da ya zo da ita. Kenan kaga taurin kai yasa ba su yadda da shi ba. Duk wanda zai zo ya karyata annabi, wallahi ba wai dan cewa yana da tabbacin cewa annabi ba mai gaskiya ba ne ba, a'a, tsabar bala'in san zuciya ne. To sai Allah ya ci gaba da cewa ga wani abin da kuma suke zargan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, abu na biyar, na huɗu, na'am.
أم يقولون به جنة.
Na'am.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato am yaquluna bihi jinna, wai har yanzu sababin da yasa waɗannan kafirai suka ƙi su imani da Muhammadu, suka kafirce masa, shin saboda mahaukaci ne shi? Can an tambaya bai da gaskiya ne? A'a, su da kansu suke cewa mai gaskiya ne. To mun gama wannan. Abu na biyu, shin mahaukaci ne shi? Am yaquluna bihi jinna, abihi junun, abil junun yattahimunahu, yanzu da hauka suke tuhumansa ne? A'a, wallahi sun sani cewa manzon Allah mai hankali ne, ba mahaukaci ba ne ba. Sun sani innahum ya'lamuna annahu akmalul khalqi aqla, annabi shi yafi kowa cikar hankali, wa arjahuhum fikra, shi yafi kowa tunani mai kyau. Sannan kuma manzo Allah shi yafi su ra'ayi na daidai, wa asqabuhum ra'ya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mutumin da yafi kowa daidaituwa a cikin sha'aninsa gaba ɗaya. Allah ce bal, bari dai, ja'ahum bil haqqi, ya zo musu da gaskiya, amma matsalar wa aksaruhum lil haqqi karihun, da yawa daga cikin su masu kin gaskiya ne. Wannan idrabu ne ala wato amma yadullu alaihi ma sabaqa min ittihamihi bi batila, wato darat ala alsinatil mushrikin. Wannan ana mana bayani ne irin yadda suke tuhuman manzon Allah da hauka, duk da cewa shi ba mahaukaci ba ne. Suna cewa sha'irun majnun, wai manzon Allah wai mawaki ne, wai mahaukaci. La ilaha illallah. Na'am, idan wannan ya nuna wani abu, yana nuna duk mutumin da yake mai matsayi ne a cikin al'umma zai iya gamuwa da challenges masu tarin yawa, ma'ana ƙalubale. Yanzu ka duba mutum irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, amma wani ya iya buɗe baki ya ce wannan mutumin mai hauka ne. Ka duba matsayi da daraja irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma wani ya buɗe baki ya ce wai mawaƙi ne, a'udhu billah. Wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Qur'ani ya ce ba mu koya masa waƙa ba, kuma waƙa bata dace da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Laysa al-amru kama za'amu, cewa shi yana da hauka ko kuma wai ya zo musu da abin da iyayensa na farko ba su zo musu da shi ba. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da gaskiya ne, kuma gaskiyar tabbatacce, ba mai shakka akan gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kawai dai wa aksaruhum lil haqqi karihuna, da yawan su ba sa son gaskiya ne. Duk yanda kai da jaki sai ya ci kara, Duk inda zaka hana jaki, in ya ga kara sai ya ci. To haka mushriki yake, haka kafiri yake, duk abin da zaka yi mai bayani sai ya ba da annabi. Jama'a, waɗannan su ne kaɗan daga cikin bayanai da Alƙur'ani ya yi mana akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin tuhuma da ake masa. To yanzu waɗannan mutane da suke da irin wannan aƙida, ya za su bar ku zauna lafiya? Ba za su bar ku zauna lafiya ba. Wannan ka duba, tun da duniya tana kwance suke wannan jifan, su ce da shi mahaukaci, su ce da shi mai neman mulki, mai neman sarauta, su ce da shi mai neman matsayi, su ce da shi maƙaryaci, su ce da shi mahaukaci. Duk sun gaya masa wannan. To yanzu baya nan. Ku yanzu da kuka zo kuka riƙe hanyarsa kuke karantawa, ya za a yi su ƙyale ku? Ai mutum yana ɓata lokacin kansa ne ma in ya tsammanin cewa maƙiya Allah za su bar musulunci ya numfasa a wannan lokacin. Duk abin da za su yi su ɓata addini za su yi. Sai dai abin da ake so, ku musulmi ku yi ƙoƙari ku kyautata addininku, ku kyautata alaƙarku da Allah. Duk inda musulmi yake a duniya ya nuna kyakkyawan ɗabi'u na musulunci. Duk inda musulmi yake a duniya ya nuna kyakkyawar mu'amala ta musulunci. Idan a kasuwanci ne, ka bayyana kai musulmi ne kuma kana da amana. Idan akan harkar mulki ne, ka bayyana kai musulmi ne kuma musulunci ya maka tarbiyya, da haka kana yin adalci. Idan ɗan siyasa ne kai, ka shiga siyasa, to dan Allah a ga alamar musulunci a siyasarka. Kada ka zo musulmi su ga zaɓe ka, amma kuma kana yaƙar musulunci. Kada ka zo ƙuri'arka gaba ɗaya ta musulmi ne, yallaɓai, amma kuma ya zama ba abin da kai wa addininka. Ga masallatai kuna ganin suna cikin talauci, suna cikin buƙata. Ga ainihin harkoki na addini yana cikin wahala, suna cikin matsi, amma an kasa samun suwaye za su zo su taimaka na addini. An tattare addini an mayar da shi na wasu mutane ne, wasu fi'a minan nas, wasu ɓangare a cikin mutane. Sai ga mutum da ya hau kujerarsa to baya so a yi mai magana musulunci, ko da ya samu kuɗinsa, ya samu dukiyarsa, to ba a zo a yi mai magana addini. Wallahi hada aibu alaik, wallahi wannan aibu ne a kanka. Kuma saƙo ya ishe maka, duk wanda yake shugabantar mutane da wata kujera a matsayinsa na musulmi, tunda kwa musulmi ne suka jefa ma ƙuri'a suka zaɓe ka, musamman mu dai a nan arewa, majoratin waɗanda suka zaɓe ka musulmi ne, to ya kamata a ga me kai wa addininka, me kai wa musuluncinka. Zagon ƙasa da ake wa musulunci kafi kowa sani, amma wani ƙoƙari kai? Sauran mutane ba lalle su iya sanin abin da ka sani ba, ba lalle su iya zuwa inda ka je ba, ba lalle su iya gane makirce-makircen Turawa akan illata addini ba, amma kai ka sani. To amma wace gudunmuwa ka iya bayarwa kafin ka sauka ka bar wannan kujera taka? Allah ya ce wa aksaruhum lil haqqi karihuna. Da yawan su, su waɗannan wato mushrikai, da yawan su ba sa son gaskiya. Maƙiyin Allah baya son gaskiya. Malamai suka ce wato sun san manzon Allah ya zo da gaskiya, qad ja'ahum bil haqqi, kuma wannan gaskiya da ya zo da ita, ita ce ya kamata su yadda da shi, su yi imani, shiga musulunci. To amma tunda ba sa son gaskiyar, eh, gaskiya zo da ita amma ba sa so. Ai yanzu wani zai iya ce ma, eh, gaskiyar ka faɗa amma ba za a bi ba. To shine ba wai an ƙi imani da shi ne don abin da ya zo ba gaskiya zo da shi ba. Kamar malamai suna faɗa, suna kawo ƙissar Abu Talib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗan uwan baban shi, baban Ali bin Abi Talib, a Allah ya yarda da shi. Da yawa a cikinsu da shi misali da wasu da za a yi buga misali da su, Abu Talib ba ya ƙi ya yi imani da annabi ba ne dan annabi ba gaskiya zo da shi ba. Hadisi ya zo sahihi, ya taimaki manzon Allah sallallahu ya kuma agaza masa, kuma ya riƙa shanu biyu sama da yanda ya riƙe Ali bin Abi Talib. To amma Allah shine mai shiriya. Shi babban abin da ya dame shi, kada a ce ya bar addinin mutanensa ya bi addinin yara, ya bi addinin ɗansa. Za a wayi gari a zo a ce yanzu yadda yake a matsayinsa a Makka, ya zo ya watsar da addinin iyayensa, ya zo ya bi addinin ɗan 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 uwansa.
Ba wai dan bai yadda da annabi ba, a'a, ya yadda da shi, kamar yadda ya yi ta faɗa a wasu da yawa daga cikin waƙoƙinsa. Lokacin da ya zo zai rasu, Abu Talib, annabi yana son shi, shi ya neman masa auren Nana Khadija. Abu Talib shi ya wa manzon Allah aure Nana Khadija, shi ya wuce masa a matsayin waliyi, ya je ya tsaya masa akai mai aure, kuma shi ya riƙa annabi ya taso a hannunsa. Ciwo ya kama shi, ɓacin rai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi, ya je ya ce, ya ammu, ya baffa na, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah, ita ce kalmar da zan tsaya maka a wajen Allah. Abinda nake buƙata kawai ka ce la ilaha illallah. Wannan shine kalmar da ake so duk wanda ba musulmi ba ya faɗe ta, yana faɗa zai shigo cikin musulunci. Sauƙi ne da shi da shiga, ba sai an ba da kuɗi ba, ba sai an yanka rago ba, ba sai an yi kaza ba. Ka san akwai waɗanda Allah ya shirya da su, wallahi malam, wai in suka samu wanda ba musulmi ba za su musulunci, ya ce a ai babban aiki ne, ai sai ka kawo rago, sai ka kawo 100,000 kaza, sai ka kawo kaza. Wannan ya faru a kaina. Wani mutum ba musulmi ba ne, daga wata ƙasa wani ya kira ni, daga Ingila ne, ya ce shi musulmi ne, suna bibiyan karatukan nan da muke. Ya ce abin mamaki, akwai wani wadda ba musulmi ba yana ta bibiya na kullum, in ana karatu yana zama yana ji. Sai yake gaya abokinsa, sai ce ka wallahi da yana da kuɗi gaskiya da ya yi addinin musulunci irin na wannan malamin. Sai shi ɗaya musulmi sai ce, kamar ya da kana da kuɗi? Sai ce ai an ce biya ake yi. Ya ce kamar ya biya? Ya ce yau ai shi ya san ‘yan uwansa da yawa da yawa da suna so su musulunta amma ba su da kuɗi ne, saboda wasu sun ce musu in za su musulunta sai an kawo bujimi a wani wurin, ko an kawo rago ƙosashe, sannan sai an haɗa da 100,000 kaza da kuma hidima da za a yi wa shi kansa malamin da zai ba da kalmar shahada. Malam, ka ji illar malam yan bida, malam masu ta'adi wa addini. Wannan ya faru a ƙasar nan barkatai fa, kuma yana faruwa wuri da yawa. Mutum ya zo zai musulunta a ce to me ka kawo? Muna faɗa a duniya, wallahi wannan zalunci ne. Wallahi duk wanda ya ce wanda zai musulunta a hannunsa sai ya bashi wani abu, ko ya yanka mai wani kuɗi, ko sai ya kawo mai wasu dabbobi, to wannan mutumin suhtun ya akulu, zalunci ne, kuɗin haram yake ci, kuma ka taimaka wa saddun an sabilillahi ne kake yi, kana toshe hanyar Allah, kana hana mutane su gane addinin Allah. Ba wanda ya ce idan za a musulunta sai an biya kuɗi, kyauta ne. Kalmar shahada kyauta ce, ko taro mutum bai zai biya ba. Wannan ɗaya daga cikin wasu da suke da'awar malanta amma ba sa tsoron Allah, waɗanda suka mayar da wannan addinin hanyar neman kuɗi. Ka je gona ka yi noma mana, ka je kasuwa mana ka buɗe shago, ka je ka yi aikin gwamnati mana, ka je ka yi aikin kamfani mana, ka je ka yi sana'a mana. Amma sai ka zo da sunan addini kana cin kuɗin mutane, kuɗin haram. Ku riƙe wannan a matsayin gargaɗi kuma ku isar da wannan saƙo. Ba a biyan kuɗi in za a musulunta, kuma duk wanda aka karɓi kuɗinsa to an zalunce shi, amma dai ina fatan ya yafe tunda ya riga ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je gurin baffan shi Abu Talib, yace ya ammu qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya kai baffa na, kace la ilaha illallah, ita ce kalmar da zan tsaya maka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Baffansa Abu Talib sai duba dama, sai ga manya-manyan kafiran Qurayshawa, sai da duba hagun ɗinsa ya ga manya-manyan kafiran Qurayshawa, kamar zai ce la ilaha illallah. Sai suka ce da shi a targhabu an millati Abdul Muttalib? Yanzu kai Abu Talib, hanyar Abdul Muttalib babanka, zaka bar addinin babanka ka zo ka ba addinin Muhammadu? Manzo Allah ya sake cewa ya am, ya baffa na, qul la ilaha illallah. Ni abin da nake so ka ce la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah, kalma ce da zan tsaya maka a wajen Allah. Ya sake juyawa, suka ce yanzu kyamar addinin iyayenka zaka yi? Ya kalli annabi ya ce, babban annabi ya ce da shi ka ce la ilaha illallah. Wannan fa adab da zai bar duniya kenan.
Wannan jama'a Abu Talib kenan, baban Aliyu Ibnu Abi Talib. Wallahi malam, dattijan nan daga ƙarshe ya juya ya kalli manzo Allah ce, ana ala millati Abdul Muttalib, ni ina kan hanyar babana Abdul Muttalib. Kawai sai ya mutu kuma bai imani ba. Manzo Allah ya fita yana cikin bacin rai, hazinan ka'iba, yana cikin damuwa, yaya baffansa bai musulunta ba. Ka duba shari'a a hannun Allah take. Wannan shine wato kyakkyawan fassarar cewa shari'a a hannun Allah take, ba a hannun ɗan adam ba. Ka duba, yayi yayi yayi, shi da manzo Allah yana da hidayatu wato irshadin wa bayan ne. Hidaya kala biyu ne, akwai hidayatu irshadin wa bayan, akwai kuma hidayatu tawfiq. Hidayatu irshadin wa bayan, shiriya ta bayani, shiriya ta ɗora mutum akan hanya, wannan annabi ya mallake ta. Amma hidayatu tawfiq, dacewa mutum ya dace karɓi musulunci, wannan kuma yana hannun Allah ne. Allah bai ga dama Abu Talib zai musulunta ba. Da haka kawai sai Allah ya saukar da ayar innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Kai fa Muhammadu baka shiryar da wanda ga dama, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Kenan zancen da yafi inganci shine Abu Talib baffan manzon Allah sallallahu alaihi masoyin annabi ne, manzon Allah yana son sa, amma Allah bai bashi shirya ba. Da haka yazo hadisi sahihi ingantacce cewa annabi ya roƙan masa Allah ya sauƙaƙa masa azaba. Sai aka ce to an karɓa, za a sauƙaƙa masa azaba, za a sa masa gaushin wuta ta jahannama ƙwaya ɗaya a ƙarƙashin ƙafarsa, tafin ƙafa ɗaya ma gaushin wuta a ƙarƙashin ƙafarsa, tafin ƙafarsa. Amma fa wannan gaushin wutan zai yi ta tafasa shi tun daga ƙasa har sama, ba za a tsunduma shi a cikin wuta ba, amma dai ga abin da za a yi masa. To wannan shi yake nuna wallahi duk mutumin da ya zama musulmi, wallahi ka gode wa Allah. Malam, nawa ka biya ka zama musulmi? Ka gaya mu. Mahaifinka da kakan kakan kakanka da kuka zama musulmi masu sallah, me kuka yi wa Allah? Wancan kuma gashi kaga Allah bai ba shi shirya ba, gashi ana tare da shi amma bai shirya ba. Da haka shirya a hannun Allah take, ba a hannun wani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi iya ƙoƙarin sa akan Abu Talib, amma Allah bai kaddara Abu Talib ya shirya ba. Sabani yadda wasu suke yadawa suna ta faɗa cewa a ai Abu Talib musulmi ne, a ai Abu Talib kaza ne. A wannan magana ba haka take ba. Abu Talib bai karɓi musulunci ba, Allah bai bashi dama ya karɓi wannan musulunci ba, amma dai yayi wa annabi hidima. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nemi Allah ya sauƙaƙa masa. Da haka Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Wai ba san manzon su ba ne ba har suke musanta shi, a faɗi manzon Allah su ƙaryata manzon Allah din sallallahu alaihi wa sallama. Wannan kenan. Abu na ƙarshe ya ku yan uwana, yau shine ranar fara wannan karatu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yan uwa musulmi, duk mutumin da Allah ya yi masa arziki ya bashi dacewa ya shigo wannan wata na Ramadana, to ya kamata fa ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya samu rahamar Allah a cikin wannan wata. Wannan wata, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama wata shida yake yana addu'a Allah ya kai shi Ramadan, kamar yadda hadisi ya zo sahihi ingantacce. Sai yayi wata shida yana roƙon Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah ka isar da mu wata Ramadana. Ma'ana Allah ya masa ajiyar numfashi da nisan kwana ya sa ya riske wata Ramadana. Yanzu yau gashi kai wataƙila baka taɓa yin addu'a ka ce Allah kai ka wata Ramadan ba, gashi Allah ya kawo ka kyauta. Mutane nawa kuka binne a waccan makabartar ga ta can a bayan mu kafin wannan watan? Mutum nawa kuka yi makabarta a satin nan? Mutum nawa kuka binne a watan da ya wuce? Mutum nawa kuka binne? Suna so su je wannan, su zo wannan lokaci a ce yau an sha ruwa da su, an yi azumi, amma Allah bai ba su wannan dama ba. Da haka ya ku yan uwa musulmi, watan Ramadana wata ne na ibada, wata ne na kusantar Ubangiji. Ga abubuwa da ya kamata a kula da su. Na farko dai, ɗaukan azumi an ɗauka, a niyyar za a yi azumi 29 ko 30. Asalin wata a musulunci kwana 29 ne, haka annabi ya faɗa.
Ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Ya buga sau uku, ya ce haka 10 kenan, haka 10 kenan, sai na ƙarshe haka 29. Haka watan musulunci yake. Don haka zai iya yiwuwa 29 aka yi azumi, an cika wata kenan, sai a yi sallah. Zai iya yiwuwa kuma in kaga an kai 30, to watan ne ya ɓuya, amma asali bai kamata ya kai 30 ba. Fa in ghumma alaikum faqdiru la, ko fa akmilu iddata Sha'ban, ko kuma fa akmilu wannan, ku cika watan ya zama 30 a maimakon 29. Kenan matsala ce take sawa a kai 30, ba wai wani abu ne wanda yake daman asalin watan 30 ba ne. Yana wannan bayani sai ka ji mutane, yawwa yawwa, alhamdulillah alhamdulillah, yanzu dai mun yi 30. To ai daman shi wata 29 ne. Duk watan da kaga ya kai 30, to mushkila aka samu, ba gan shi ba ne ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai abu mai muhimmanci da ya kamata mu kula da shi, shine yin sahur. Jama'a, sahur ibada ne, addini ne. Tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Hadisi ne, ku rinka yin sahur. A cikin sahur akwai albarka. Me sahur? Shine mutum ya tashi a ƙarshen dare, a ƙarshen dare, bil ashar, dab da asuba ya ci abinci. Ba wai mutum ya tashi ƙarfe 1 ya ci abinci ba. Duk wanda ya ci abinci ƙarfe 12 ba saurayi ba. Wanda ya ci abinci ma ƙarfe 2 ba saurayi ba. Sahur ana yin sa ne 1 bisa ukun dare, ƙarshen 1 bisa ukun dare, daga ƙarfe 3 i ƙasa, da nan ne ake yin sahur. Da haka ba burgewa ba ne, ani wallahi ko sahur ba na yi, ai ni na manta ma rabona da yin sahur. Ai ku ka bar falala, alheri ya wuce maka. In ma baka iya cin abinci, ka sha ruwa da sunan sahur, Allah zai baka lada. Ko ka samu dabino mai kyau ka ajiye a ɗakinka, ka ci ƙwaya biyu, ka sha ruwa, kai kwanciyarka. Ko ka samu ruwan ci mai kyau, ko ka samu kofi ɗinka mai kyau mai kauri, ka sha, ka yi gyatsa, ka kwanta, ka yi sahur. Ko kuwa in irina ne kai, a yanka maka ɗumamenka lafiyayye, ka ci ɗumame, ka ja kaya sosai, ka goshi ƙwarai da gaske. Yawa, nan da muku bayani dalla dalla, ni ɗumame shine zance na gaba a wajena, ƙwarai da gaske. Lafiyayyen ɗumame, kuma shi ma ɗumamen ba wai irin na zamani fari daban miya daban ba, a haɗaɗɗe wanda zaka yi na ɓaɓɓabar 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 ɗin nan, wannan shine lafiyayyen ɗumame. To wannan shine zaman lafiya kenan. Ƙwarai, ka ji mutane na kabbara suke, wato harkar su ta zo kenan. Ka ja kaya sosai, sai ka kai la'asar baka da labarin wani yunwa, baka sani ba. Dan wannan yadda ka san duwatsu aka zuba ma a ciki, haka zaka ji su a zaune kawai. To duk lokacin da mutum cikinsa akwai nauyi, to bai da tashi hankali. Amma ka je ka ci wata taliyar yara ya ga ya ga haka kamar wani hanji ka abana, ka tashi ka ci, ba dole yunwa ta dame ka ba. Ka tsaya ka ja abu mai nauyi mai kyau sosai. Yawa, in akwai kunu ma ka zuba mai suga sosai, ka sha, cikin ka yi him, ka je kai sallah asuba, kai zikiri, ka dawo gida kuma ita fafatawa. Wannan abu ne mai kyau, akwai lada ƙwarai ƙwarai da gaske. Buɗe baki, buɗe baki jama'a sunna ce mai ƙarfi. Idan za a yi ta, a yi addu'a, a yi addu'a, a roƙi Allah. Duk addu'ar da aka yi ta a lokacin buɗe baki, Allah baya juyar da wani addu'ar. Kuma wanzu Allah ya ce lissa'imi farhatani, mai azumi yana cike da farin ciki guda biyu. Farin cikin farko shine inda fitrihi, lokacin da yake shan ruwa na buɗe baki. Duk mutumin kirki musulmi na ƙwarai, in Allah sa da lokacin da yake buɗe baki sai ya ji wani daɗi ko yaya. Saboda lokacin da ke ɗan sa ruwan nan ke tauna dabino nake ji ɗan daɗi. To babban daɗi sai ranar tashin kiyama bayan ka mutu a matsayinka na mai azumi. Da haka aka sunnanta idan mutum ya zo yin buɗe baki ya yi addu'a, ko dai kafin ya sha ruwan ya addu'a, ko kuma yana shan ruwan ya addu'a, ko bayan ya sha ruwa ya ɗaga hannu ya addu'a. Wannan addu'a da ake yi lokacin da za a sha ruwa, duk buƙatar da kake da ita ka yi addu'a. Kar ka bari azumin ka yana wucewa a banza ba tare da ka yi addu'a lokacin shan ruwa ba. Manzo Allah ya karantar da mu wasu addu'o'i: dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Ishruwa ta tafi kuma jijiyoyi sun jike da ruwa, kuma lada ya tabbata insha Allah. Da wannan ne wasu malamai suke cewa ashe addu'ar ana yin ta ne bayan an sha ruwa, saboda annabi ya ce zahaba zama'u, ishruwa ta tafi, wabtallatil uruq, jijiyoyi sun jike da ruwa, da sun bushe karkab, wa thabata al-ajru insha Allah, sannan kuma lada ya tabbata insha Allah. Wasu suka ce ainihin addu'ar ana yin ta ne bayan an sha ruwa. An ka gama shan ruwa ka samu nutsuwa kenan, sai ka fuskanci alƙibla, ka ta addu'a, ka ta addu'a, ka roƙi Allah. Wani abu ne mai kyau, kada ku yi wasa da shi. Ku roƙi Allah aljanna, ku.
Ku roƙi Allah ya rufa muku asiri, ku roƙi Allah wa iyayenku Allah ya sa su gama lafiya, in sun mutu Allah ya ji kansu, ku roƙa wa malamanku addu'a Allah ya kare su, Allah ba su tsayawa kan gaskiya, ku roƙi Allah ya baku damana mai albarka, ku roƙi Allah ya baku shugabanni na ƙwarai, ku roƙi Allah Allah ya raba ku da zaluman shugabanni, ku roƙi Allah Allah ya rufa muku asiri, ku roƙi Allah Allah ya raba ku da kaskancin rayuwa, ku roƙi Allah Allah ya ciyar da musulunci gaba. Ga abubuwan roƙo nan barkace suna nan, duk wanda ya ji aljihunsa ya yi ƙasa ya ɗaga hannu in zai sha ruwa ya yi addu'a, insha Allah Allah zai karɓa. Kafin watan Ramadan ɗin nan ya ƙare za ga abubuwa sun fara bayyana, za ka ce to addu'a ka ta faɗa kenan insha Allah ta'ala. Bayan wannan yana cikin abubuwa masu muhimmanci sallar tarawihi da ake cewa sallar asham ko tarawihi ko sallar asham ko sallar tahajjud. Jama'a, azumin Ramadan yana tafiya ne hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa da wannan sallar ta asham da wannan sallar ta tarawihi. Kada ka kuskura kana azumin nan baka wannan sallah. Ko dai ka yi a masallacin unguwarku, ka je ka bi jam'i dan yana da lada kamar an yi sallar jam'i ne da kai. Ko kuma in baka da, kana da uzuri ka yi a gidanka, amma ka tabbatar ka yi. Ku sa iyalanku su yi. Manzo Allah ya ce in mata suka ce za su je masallaci kar ku hana su. La tamna'u ima Allahi masajid Allah. Idan mata bayan Allah sun ce za su je masallaci sallah ko tarawihi ko tahajjudi, ku ƙyale su su je masallaci za su je, kar ku hana su. Duk da cewa in mace za ta iya daurewa ta yi a gidanta, shedan ba zai hana ta ba, yafi ta yi a gidanta. To amma in kasala da rauni da matsalolin yara da mai gida zai dame ki da kawo kawo bani bani, to taho masallaci ki zo ki sallah ki bi liman. Wannan sunna ne, kada a haramta musu. Sannan kuma manzo Allah ya faɗa, man qama ramadana imanan wa ihtisaba sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya tsayu a watan Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah zai yafe mai abin da ya gabata na zunubinsa. Ma'ana yin sallar tarawihin nan, yin sallar tahajjud ɗin nan, cip cip tun daga farkon Ramadana har ƙarshe da kai ake yi, to Allah yana yafe wa mutum zunubinsa gaba ɗaya. Kaga bai kamata kai sakaci ba. Da haka mu raya masallatanmu da wannan salloli iya daidai gwargwado. Masallaci abin da wasu suna saukar Qur'ani, Allah ya sa albarka. Wasu rabin Qur'ani suke, Allah ya sa albarka. Akwai yan alamtar kaifa fa Allah rabbika bi ashabil fil, su ma Allah ya sa albarka, duka ba laifi. Akwai yan inna naka, akwai yan mudhammatan, Allahu akbar, yan gaggawa, duka akwai su, mun san da su ai da sauransu. Amma dai ayi ruku'i mai kyau, ayi sujada mai kyau don Allah. Sallar tarawihi ibada ne, addini ne. Ga kuma sallar tahajjudi. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sallar tarawih, sallar tahajjudi ita kan ba a yin gajeruwar sura, doguwa ake. Ba magana inna haɗe naka sallar tahajjud, duk da je cewa Qur'ani ne, karatu ake na gaske, a daɗe ana yi sai gaskiya, a buga sosai, a daɗe a tsaye. Duk wanda ya san rago ne koma gida. Sallar maza kenan tsayayyu, a yi ƙur'ani da gaske, gari a ji yana tashi da ƙur'ani, ko ba haka ba ne ba? A ji ƙur'ani yana bugawa ƙarfe 3 na dare, gari ya ɗauka ana ta ƙur'ani, a kori shaidanun garin, albarka ta sauka a gari. Ko aljani ne ya zo wucewa zai ce kai wannan garin akwai addini, bari in ƙara gaba. Haka ake so, ba wai kowa ya je ya rufe gidansa ya shiru ba, wasu kuma su hana mutane zuwa sallah. Ka hana mutane abin da baka da hujja, baka da dalili, ka ce wai mutum kai ya je sallah. Sallata duk duniya ana sallata duk duniya. Masallaci dai mai girma mai matsayi ba irin masallacin Makka da na Madina. A cikin yanda ka san rana, kai gwanda rana ma da ɗan sarara, in lokacin tahajjud ɗin nan yayi, yanda ka san me a cike mutane, kowa yana neman Allah. Kai kuma ka zo ka ce mutane su kwanta a gida, ka hana su zuwa, ko kai ka yi asara wa kanka baka je ba. Annabi ya yi tahajjudi, ya yi umarni da a yi tahajjudi sallan nan ta dare, duk da ba farilla ba ce dole, amma kuma tana cikin mukammilat, abubuwan da suke cikawa mutum azuminsa. Da haka a shirya, a kimtsa, a yi wannan. Sannan bayan wannan ya koyan uwana, ciyarwa da taimakon mutane a azumi abu ne da bai kamata ku manta da shi ba. Taimako wannan wata jama'a wata ne na kyauta. Sahabban annabi suke ce kana rasulullah sallama ajwadun nas, manzo Allah shi yafi kowa kyauta. Kaji duk duniya ba wanda ya kai annabi kyauta, duk duniya. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra, annabi yana bayar da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. In ya tashi bunkawa yake yi, shi baya irgawa.
Ba irin ka ba ne, jimana jimana, kana ɗan dubawa, watakila kar ka manta ka kuskura ka ɗauko 500, ashe 50 kake so ka ɗauko. Shi in ya zo sa hannu yake ɗebo ya bayar kawai. Wai wani ne ya zo ba da fi sabilillah, wani na agaji ya zo zagayawa yana fi sabilillah, fi sabilillah, ya manta ashe wai akwai canjin da ya sai goro ko canjin da ya sai kati, su yake so ya ɗauko. Ya zura hannu, ya sha wa'azi, ya dunkulo, ashe yan dubu ɗaya ɗaya ya ɗebo, ya dunkulo, ya ɗauka yan 50 50, 10 10 nan ne yana ɗauka, sai ya zuba. Kuma irin wai mai tsoron Allah ne, sai ya sa ya rufe, sai agaji ya gaba. Agaji yana ka yau an yi babban kamu. Ai mutumin ka da ya koma gida ya cire rigarsa, ya cire riga, ya zo zai duba kuɗinsa, yana duba ya gani, ce Allah ya isa. To waye wa Allah ya isa? Ba Allah ya wa Allah isa ba, ku kyautata mai zato, dan agajin ya wa Allah isa. Ma'ana me yasa dan agajin ya zo neman taimako wajensa? Ashe dubu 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 ya ɗauka ya bayar. To kaga shi Allah idan za a bashi ba sai an irga ba, tunda da zai baka bai irga ba. Ina ba ta ana fahimta. Kai kyauta irin ta Annabi alaihi salatu wassalam, yuti ata man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyauta irin wanda baya jin tsoron talauci. Malam, wata rana wani ya zo neman taimako agaji, Annabi ya ce kaga raƙuman nan daga nan iya ganin ka kora suka tafi da su. Ya ce kai, ya ce ka tafi da su, na ce ma. Ya ce ya Annabi, karfa amun izgilanci. Ya ce izgilanci kuma? Ka tafi da su aka ce ma. Ya kora raƙuma iya ganinka, yana waiwaye ya gaba wanda ya bi shi. Wani abu sai kyautar Annabi. Allahu akbar. Allah ba mu irin wannan kyautar. Ya je garin su ya ce ya jama'a, na fito daga wajen wanda baya tsoron talauci, a musulunta. Kaga ashe akwai wanda bai buƙatar aya ko hadisi wajen musuluntansa. Ka bashi zare haka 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 haka, ka miƙa ka gani, nan da nan zai ce ya musulunta. Wallahi malam, taimako da agaji. To a watan Ramadana Annabi yana irin wata irin kyauta da sahabbai sun kasa gane yaya abin sa yake. Ba duk abin da ya samu bayarwa yake kawai. Ya ba da abinci, ya ba da kuɗi, ya ba da dabbobi, komai. Dibino idan yana ci sai ɓare sai ba wani. Yuti ata'a man la yakhsha al-faqra. Yace man fattara sa'ima, wanda ya shayar da mai azumi, Allah zai ba shi lada exactly irin na mai azumin. Idan ka ba wa mutum ɗaya dibino ɗaya ya buɗe baki da shi, Allah zai rubuta a littafinka bayan azuminka akwai kuma azumin wani mutum da ka shayar da shi. Ina ga mutumin da ya dafa abinci ya ba mutane? Ina ga mutumin da ya sayi dabino mai yawa yana raba mutane? Ina wanda yake toya kosai yana kaiwa yana raba mutane? Ina wanda yake yin abubuwa na alheri? Amma matsalar mutane na yau, mutum sai ya wayi gari shi kullum sai dai a bashi. Wallahi kar ka yadda a wannan wata kawai kai sadaka kake ci, kai sai dai a baka, kai ba za ka ba wani ba. Ka rinka bayarwa. Yanzu ba za ka iya sayan dibinin ₦100 ka yanka shi ka ba wa mutum biyu uku ba? Yanzu leda fiya wata gaba ɗayanta mai sanyi nawa ce? 200 ce ko 180 ko ɗari da kaza. Yanzu ba za ka iya shahada saboda Allah ka ɗauki ₦200 a yamma ka samu ruwa mai sanyi ka raba a FC ɗinku, ka raba wurin da kuke zama ba? Amma kana zaune jira kake a kawo ruwan sha ka karɓa, ka ga mutane suna warwasan ruwa a masallaci, kai ba za ka bayar ba? Yanzu ba za ka iya sayan wannan kwanan wake 10, 20, 30 ka ajiye mata ka tana toye kosai ana ba mutane a unguwa ba? Malam, an bar masallaci cikin talauci da yunwa. Duk inda aka ci gaba za ga masallaci ana kawo abinci, malam, iya ganinka. Haba wallahi, shekaran jiya ko jiya jiya ina ƙasar Masar, ina Egypt, a can na ɗauki azumi, sai da na ce tab, da ba dan mutanen kuma nan, wallahi da na zauna garin nan na yi azumi na. Allah wallahi. Wato akar makalla wani irin buɗe baki ne na yi, wato na daɗe ban yi shi ba a rayuwata. Malam, mutanen nan kaga kuna ganin Larabawa nan, kuna ganin su, kuna ga kaman ko 'yan duniya ne, suna son Allah malam. Malam, abinci ne ake fidda shi mota mota, madara, abinci, dabino ne, kaji dai, muka karya kashin kaza malam, muka ci kifi, muka yi duk abin da za mu yi malam.
Wannan kuma kullum ne fa. Na ce tab, wannan da ana take away ɗinsa da na yi kilo da shi na tafi Najeriya wallahi. Amma abin da zai baka mamaki, waɗannan Allah suke nema. Mala, bakin titi za ga ana tsayawa ana bayarwa, sai mutum ya jazakallahu khair, baya karɓa. Ga bala'in yawa da suke da shi, amma saboda bayarwa. Amma mu yanzu haka muke. Yanzu mutum ba zai iya dafa shinkafa kwano ɗaya a gidansa a fito da shi ƙofar gida bayan magariba da abokanansa a ci ba, ba zai iya ba, saboda mutuwar zuciya, talauci na zuciya. Ga kuɗin Allah ya ba su, amma ba sa iya taimako. Masallatai suna rayuwa cikin talauci, talakawa suna rayuwa cikin talauci. Mutum ya zo yana yawo bai da abin da zai buɗe baki, mutanen da yake tare da shi ba sa iya taimakawa. Sai dai mutum a gidansa ya yi ta tanadi, an siyo doya, an siyo dankali, an siyo kiret kiret ɗin kwai, an siyo katan ɗin madara, an siyo kaza, an yi kaza. Mutum ci kaɗai a gidansa, matarsa ta yi mai abinci wajen kala nawa, amma wallahi ba zai iya fitar da shi ƙofar gida wani ya ci ba. Duk wanda ya tsargu wallahi da shi nake. Na ga ana zazzare min ido ne ai. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne na kuskure ko tuntuman harshe, Allah ya mana afuwa. Ku har haɗa wannan abun dan Allah a sauƙaƙa wa talakawa a wannan wata, a ɗan jiyar da su daɗi a wannan watan, kowa ya ɗan more, ya ɗan ji dama dama. Amma kowa ya ɗauko kulli ya ɓore ya ajiye, kowa ya kulle bai bayar, kaga ai bai bai. Allah ya mana afuwa. Muna yi wa Allah tabaraka ta'ala godiya da ya kama wannan lokaci. Wannan shine tafsirin mu na farko a wannan rana mai albarka a wannan gari na Kumo, Akko Local Government. Insha Allah ta'ala, abun mamaki, kafin na ƙaraso wannan guri sai ga ubanmu, babanmu, malaminmu, dattijan arziki, bawan Allah, Allah ya ƙara maka nisan kwana da alheri, Malam Suleiman Ɗakiti ya yi mana wub ya zo. Da na yi niyyar in yi wub ni ma in riga shi, sai gashi ya zo. Wallahi Allah ne shaida, ku ga dattijan nan ku gan shi, wallahi masoyi ne gare mu. Duk iya tsawon shekara na sani duk wanda ya je gurin Malam Suleiman Ɗakiti, in dai yana da alaka da ni ya san, sai ce ka gaida malam. Ni kuma ni ma duk wanda na samu dama zan yi magana ce in gaishe shi. Muna fatan malam Allah ya bar mana kai, ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Wallahi ƙauna ce, kuma malam yana tare da mu 100%. So muna fatan Allah ya taimake ka malam, Allah ya ciyar da da'awa gaba. Kuma mun gode, na ari bakin wannan al'ummar da ba zan iya faɗan yawan su ba gaba ɗaya. Ku yi addu'a Allah ya tsunduma malam a gidan aljanna. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya da karsashi. Wannan gaskiya da yake tsaye a kanta, ko da daɗi ko ba daɗi, Allah ya bashi kariya, ya bashi ikon ci gaba da faɗanta. Bari in bashi abun magana insha Allah ta'ala, dan na san ya zo mana tsaraba. Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara imani. Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Faddal shaykh. Bismillah, wannan yanayi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna wa Allah mahaliccinmu godiya, domin bara mun zo wannan wuri muka samu dokta na marace shi, amma yanzu waɗanda muka zauna da su a nan ba sa nan, suna da yawa. Mu kuma Allah da ikonsa da buwayansa da rahamarsa ya sake mayar da mu a wannan watan Ramadan mai albarka. Muna wa Allah godiya. Na zo nan domin in gana da dokta, in gan shi a idona, in marace shi. Na ji na tambaya zai zo ne, suka ce min yana Egypt. Na ce zai zo kuma bana? Suka ce min lalle zai zo. Na ce don Allah ran da ya zo duka in ji labari. To dokta, na ɗaya na zo in marace ka, in ganka, mu gaisa, kuma ina roƙon Allah ya saka maka da alkhairi irin abubuwa da kake yi. Ina roƙon Allah saka maka da alkhairi duniya da lahira. Bayan wannan, abinda dokta yake karantar da mu a nan, mu ɗin ya kamata kada mu zamo kamar wani mutum yana cewa shi ya ce asammu bi shay'in ma la uridu wa asma'u khalqillahi hina uridu. Abinda dokta yake faɗa mana, mu yi tunani da kyau, Mu amfanu da wannan. Akwai wani yana cewa shi ya fi kowa kurmanci akan abin da baya so, amma abin da yake so ya fi kowa ji. To ba haka ba ne. Abin da dokta ke karantar da mu, dashen da yake yi a nan Kumo, wallahi ya kai masoyinmu, ya kai masoyin garin Kumo. Abubuwa da dokta yake yi a nan, kowa ya sani. Yana so wannan gari ya ci gaba da, ya yi makaranta, yana zuwa yana karantarwa, ba irin ƙoƙarin da bai yi ba. Amma ga can yana Kano, nimarsa yana nan garin Kumo. Allah ba shi lafiya, Allah karɓa masa ayyukansa. Mu kuma da muke taruwa wurare da ake karatun Alƙur'ani, mu sani fa Alƙur'ani nan shine rayuwarmu. Ayoyin da ake karantarwa, ake karatu a kanmu, kashi guda uku. Akwai wanda zai zo ya ji bai damu ba, ba zai zo ba ma. Akwai wanda zai zo ya ji ba zai yi amfani da shi ba. Akwai kuma wanda zai zo ya yi amfani da karatun. Saboda haka muna kira don Allah, don Allah, farko mu ji tsoron Allah, farko mu ji tsoron Allah, mu bi wannan karatu da ake mana. Wannan wata, kamar yadda dokta ya faɗa, wata ce wanda za a yi ibada mai yawa, za a samu lada. To don haka, yadda muka taru a nan, aka sa Ƙur'ani a gaba, dokta yana so dukkanmu, ko dukkan mutanen Kumo, ko duk mutanen Akko su zama mutanen kirki, ya tsamar da mu daga bala'i, mu koma rahama, ya tsamar da mu daga wani abu da zai tauye mana haƙƙinmu duniya da lahira, mu samu matsayi a gaban Allah. Manufar da yake kawo dokta daga Kano ya zauna, ya bar gidansa, ya bar wurinsa. To, mu da ake kawo mana fa, ya kamata mu lura da alkhairin da aka kawo mana. Na ɗaya da za mu fara lura, idan an ce mana abin nan ibada ne, to mu lura wa ya faɗa mana ibadar. Dokta maimaitawa ne, Allah ne ya faɗa wa manzon Allah, manzon Allah ya faɗa mana. Sai dokta ya zo ya sake maimaita mana faɗin Ubangiji da faɗin manzonmu a bakinsa, domin a jaddada, kamar yadda aka ce wa'azi tunatarwa ne, yana tunatar da mu lailan wa naharan. Wanda yake da rediyo da Sunna TV da saura, kullum yana tare da dokta. Amma yanzu ga mu nan jiki da jiki, wani abu muke so, za mu yi tambaya, za mu yi komi. Wannan kun ga ya zama ahyanan ahyanan, ba kowane lokaci ba. Don Allah, da sauran 'yan jaridu da 'yan agaji da wanda suka zo wannan sauraron karatu, a yi karatu, a yi sauraro mai kyau. Kada a yi sauraron na ƙarshe mutum uku wanda suka ce suna so Annabi ya zo ya karanta musu abin da aka saukar masa. Daga ciki akwai Abu Jahal, akwai Walidun Mugira, akwai Abu Sufyan. Su uku suka zo. Da aka zo, Annabi ya karanta, aka tambayi Walid, Walid ya ce, "Kai, ma sami'tu shay'an illa inni ra'aytu lisanahu yataharrak. Ni ban ji komi abin da yake faɗi, ina ga harshensa yana motsi." Shi yasa Allah ce, "Ka anna fi uznaihi waqran." Shi ma bai ji ba. Aka tambayi Abu Jahal, Abu Jahal ya ce, "Eh, na ji abin da yake faɗi nan, mutuwa ya fi shi." Aka sake tambayan Abu Sufyan, dattijon arziki. Lokacin bai musulunta ba, dokta ya yi mana bayani, yana a matsayin arne, aka tambaye shi, ce Annabi mai gaskiya ne. Ɗazun nan dokta ya gaya mana. Abu Sufyan ya sunkuya, ya ɗaga kai, ya ce abin da Muhammadu yake faɗin nan akwai abun gaskiya a ciki. Suka ce, "La, la, la tuqarrir minhu shay, kar ka tabbatar masa komi." Ya ce, "A, akwai gaskiya." Kaga ƙarshe Abu Sufyan ya musulunta. To don haka idan za ka zo karatu a matsayinka na almajiri, ka zo irin wajen su dokta, ka buɗe zuciyarka, ka kwantar da hankalinka, ka zo ka ribaci wannan karatu don kai ka ƙaru.
Domin ba wanda zai ƙaru da karatun dokta sai wanda ya fara gane karatu. Wanda ya fara gane karatu sai ƙaru da karatu. Ina fata Allah sa karatun nan ya amfane mu gaba ɗaya, ya amfane shi. Wannan wata Allah karɓa mana shi. Allah baiwa dokta lafiya, kamar yadda ya zo a kammala karatu ya koma gidansa lafiya, kuma Allah ya baki nisan kwana yana taimakawa. Kuma waɗanda suke ƙoƙari dokta ya zo, Allah saka musu da gidan aljanna. Allah ba su ni'ima duniya da lahira. Muna godiya dokta, Allah saka maka da alkhairi. Sauran jama'a 'yan uwa, muna gode muku, kuna ba da muhimmanci idan dokta ya zo a taro, ya dubi masoyansa duk a haɗe a wannan wuri. To alhamdulillah, shi ma abin zai ƙarfafa masa jikinsa. Da zai zo ya samu mutane biyar, shida, ba zai sake zuwa ba. Amma dubi daga nan, ka duba, ka duba, baka ganin iyakan mutane. To Allah sa kuma abu ya amfane mu. Allah sa abu ya amfane mu duniya da lahira. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dokta, mun gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ƙwarai da gaske karo na biyu ga dattijan malami, uba kuma jagora a wannan gari, Malam Suleiman Ɗarkiti, da ya kawo mana wannan ziyara a wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani a garin Kumo, Akko Local Government. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ba shi lada, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malam ya gaya mana. Kamar yadda aka sani, a duk shekara muna da programs da muke gabatarwa a wannan gari da kuma sauran garuruka da suke kewaye da garin da jihar Gombe gaba ɗaya. Abu na biyu da za mu ƙara yi gobe insha Allah, wanda za mu fara, shine karatunmu na mata da aka saba ana yi, karatun mata da ake yi da safe ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na rana. Insha Allah gobe za mu fara a wannan sabon masallaci da aka gina. Insha Allah gobe za mu fara fafata, saboda lokaci ya riga ya ja, azumi 4 gobe insha Allah ta'ala. So sai ku sanar da 'ya'yanku da matanku da 'yan uwanku gabaki ɗaya, kamar yadda muka fara yau, su ma gobe za mu fara insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma muna da karatu da muke gabatarwa, darussa na musamman a watan Ramadan a masallacin mai martaba Lamido Akko. Shi ma insha Allah kwamitin tafsiri za su yi muku bayani yaushe za a fara karatun in Allah ya so yadda. Muna da ziyarce-ziyarce da muke zuwa ƙauyuka kamar yadda aka saba. Akwai ƙauyuka da muke zuwa da local government da muke bi muna zuwa, su ma za ku ji sanarwa daga baya insha Allah ta'ala. Sannan muna da zuwa gidajen kurkuku duk shekara insha Allah, shi ma muna sanar da yan uwa, wannan shekara ma za mu je waɗannan gidaje na kaso, gidajen kurkuku, ba za mu manta da su ba da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. So fatan mu Allah ba mu ikon aikata wannan ayyuka. Muna kuma da program na ciyar da marayu da taimakawa marayu, ko yi musu kayan sallah da ɗinki, da kuma iyayenmu mata dattawa masu shekara sama da 70 sama. Duk shekara muna da program na taimaka musu da agaza musu. Shi ma dai duka insha Allah a wannan shekara za a yi kamar yadda aka saba. Fatan mu Allah ya ba mu ikon amfanuwa da wannan wata, kuma ya sa muna cikin wanda Allah zai yanta su. Kuma daga yau zan ce muku mun buɗe wannan tafsiri kenan. Ina ba da uzuri na rashin farawa da wuri, ban fara ba kwana 2 da suka wuce saboda ina kan tafiya bana Najeriya, azumi ya ritsa ni a can waje. To amma dai insha Allah ta'ala, in Allah ya sa, zan yi ƙoƙari abin da na yi shirin za mu yi shi a watan, zan yi ƙoƙari in cuccusa muku shi insha Allah kafin na tafi. Allah ya sa mana albarka, Allah ya ƙara lafiya. Malam, muna godiya, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya sa a dace. Okay, maganar buɗe masallaci insha Allah ta'ala, ga masallaci nan an gina da office insha Allah. Idan Allah ya kai mu Juma'a mai zuwa, Juma'a mai zuwa da rai da lafiya, da izinin mai martaba Lamido Akko, insha Allah ta'ala za a buɗe wannan masallaci a ranar Juma'a insha Allah ƙarfe 12. Kowa ta yi masa a nan in Allah ya so yadda, da rai da lafiya. Muna fatan Allah ya sa muna da rai da lafiya. Ana gayyatar kowa da kowa, da maza da mata duka insha Allah ta'ala. Sai dai a yi haƙuri, na san 'yan kwamiti da abin an gayyaci mutane da yawa waɗanda za su zo, za mu yi karamci, za mu ba wa baƙi dama waɗanda suka zo na wajen jiha da sauransu, da manya-manyan mutane da suka zo, za mu ba su dama su shiga cikin masallaci su samu gurin zama. Mu kuma 'yan gari insha Allah ko da a waje ne za mu yi insha Allah, ko a feda ne ma za mu makale maka insha Allah ta'ala. So muna fatan Allah sa albarka.
In Allah kai mu Juma'a mai zuwa za a buɗe masallaci. Allah ya ba mu ikon zuwa, kuma na san ana ta yin sanarwa. Allah ya samu dace, Allah ya sa albarka ta jagorance mu. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmi hadat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. Allah shiga ta.